بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Darasi na 9 ya gabata, sannan kuma a cikin darasi na 9 mun fahimci yadda ake yin tambayoyi akan wasu abubuwa da yawan gaske, wadda yadda mutum zai yi tambaya a ƙashin kan kansa da yadda zai yi tambaya akan waninsa, duk waɗannan ya gabata a darasi na 9, ya kuma ba mu sababbin kalmomi, ya kuma ba mu ayyuka. Wadda darasi na 10 shi kuma tattaunawa ne tsakanin Hamid da Muhammad. Hamid da Muhammad, wadda shine gaba ɗayan darasi na 10 ya ƙunshi wannan tambayoyi ne, tattaunawa ne kawai tsakanin Hamid da Muhammad, wadda insha Allahu muna sa ran a nan gaba mu ma mu ga wasu daga cikin ɗaliban wannan makaranta suna tattaunawa kamar haka, wadda insha Allahu ta'ala muna sa ran samar da wannan tsari ɗin. Darasi na 10 da ya fara da cewa ad-darsul ashir, darasi na 10, Hamidun, suna na farko da aka rubuta, ƙasansa kuma in ka duba za ka ga rubuta Muhammad. Kaga tattaunawa ne tsakanin Hamid da Muhammad. Sai Hamid yake cewa, man anta? Yana gaya wa Muhammad kenan, wane ne kai? Sai Muhammad ya amsa da cewa ana ɗalibun bil jami'a, ni ɗalibi ne a jami'a. Ɗalibi ne a jami'a. Hamid sai ya sake tambayan Muhammad, a anta ɗalibun jadidun, shin kai sabon ɗalibi ne? Sai Muhammad ya amsa da cewa na'am, ana ɗalibun jadidun, eh, ni sabon ɗalibi ne. Sai Hamid yake cewa min aina anta, daga ina kake? Sai Muhammad ya ce ana min al-Hind, ni daga Indiya nake. Sannan sai Hamid ya sake tambayan Muhammad, masmuka, menene sunanka? Masmuka, menene sunanka? Sai Muhammad ya amsa da cewa ismi Muhammad, sunana Muhammad. Sannan ishara kafin mu wuce, muna da hamzatul, wannan hamzan ita ake cewa hamzatul wasl, wadda ita ce a farkon kafin sinun ɗin nan. Ismi kaga, sannan sai ma, sai is ɗin nan. To wannan ita ake cewa hamzatul wasl. In wani abu ya rigaye ta, sannan sai zaka karanta, bi ma'ana in tana tsakiyan kalmomi ne, akwai wani abun da ya rigaye ta, to in zaka karanta hamzan ba a so ta fito, kar ka furta hamzan, ba a furta ta, ana haɗiye ta ne. Sannan sai dai in ta zo a farko kuma wannan ana karantawa kenan. Shi yasa a nan in kun lura za ku ji na ce masmuka, menene sunanka? Saboda mene? Akwai wani abu kafin hamza ɗin. Amma a na biyu da ya zama ba wani abu, hamzan ne a farko, to sai aka furta ta, sai aka ce ismi Muhammad. Ina fatan a riƙe wannan da kyau. Ismi Muhammad, sai ya ce sunansa Muhammad, sunana Muhammad, sunana Muhammad. Sai Hamid ya sake tambayansa, wa man hadha al-fata alladhi ma'ak, wane ne wannan saurayin da ke tare da kai? Sai Muhammad ya ce huwa zamili, dan ajinmu ne, abokin karatu na kenan. Sai Hamid ya sake tambaya, a huwa aidan min al-Hind, shi din ma daga Indiya yake? Sai Muhammad ya ce la, huwa min al-Yaban, a'a, shi daga Yaban yake. Wa alaikum assalam. Sai Hamid ya sake tambayan Muhammad cewa masmuhu, to kaga a nan ma sai aka haɗiye hamzan, aka ce masmuhu, menene sunansa? Sai Muhammad ya amsa da cewa ismuhu Hamza, sunansa Hamza. Sannan sai tambaya na gaba da Hamid ya yi wa Muhammad shine ma lughatuka ya Muhammad, menene yarenka kenan, da wani yare kake magana? A nan kaga kenan yanzu kai ma in kana magana da wani kana so ka tambaye shi menene yarensa, da wani yare yake magana, to kaga za ka tambaye shi ne ma lughatuka, menene yarenka? Wannan kenan. Sannan sai Muhammad ya amsa da cewa lughati, yarena, al'ordiyya, yaren Ordo kenan. Ɗaya ne daga cikin manya-manyan yarukan da ke ɓangaren irin su India, Afghanistan, Pakistan da sauransu. A wancan eriyan yaren Ordo babban yare ne, yana da girman gaske. Kusan yare ne na da wasu ƙasashen suke amfani da shi.
A maganganunsu na yau da kullum. Wannan yaren Urdu kenan. Sannan sai Hamid ya sake tambayan Muhammad cewa, a hiya lughatun sahala? Shin yare ne mai sauƙi? Shi Urdun kenan, yare ne mai sauƙi? Sai Muhammad ya amsa da cewa na'am, eh, hiya lughatun sahala, eh, yare ce mai sauƙi, ba ta da wahala kenan. Wadda in ka haɗu da wasu daga cikin waɗanda suke ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashen ko ta wancan eriyan, za ka ji suna magana akan yaren. In ka tambaye su wannan yaren, za su yi ma bayani akan ta. Sannan sai Hamid ya sake tambayansa, wa Hamza ma lughatuhu? To Hamza kuma menene lugansa, menene yarensa? To kaga kai ma za ka iya tambaya akan wani abokinka akan menene yaren wannan aboki din. Sai Muhammad ya ba da amsa da cewa lughatuhu al-yabaniya, yarensa shine yaren Yaban, yaren Japan kenan. Wadda ya sake magana akan wannan yaren yake cewa wahiya lughatun sa'aba, wahiya lughatun sa'aba, ita yaren Yaban yare ne mai wahala. To wannan shi yasa ma a nan gaba zaka ga ya dan bada misali na a gefen hoton ya kawo rubutun yaren. Da ganin rubutun kai ka san yare ne mai wahala. Gashi nan kamar rubutun China, amma dai yaren Yaban ne. Inda a ƙasan wannan rubutu mai kamar balangwajen, in ka kula za ka ga yana cewa lugatul yabaniya, yaren Yaban, Japan kenan. Sannan sai Hamid ya ci gaba da tambaya. To kaga kai ma duk yaren da kake da shi, shi zaka faɗa. Misali in yaren ka Turanci ne, in Bature ne kai ko kuma Bahaushe ne kai, in aka ce ma lughatuka, sai ka ce lughati Hausa misali. Sannan misali in Bafulatani ne kai, in aka ce ma lughatuka, sai ka ce lughati Fulani misali. Ko da ke Fulani mutane ne, Bafulatani shine guda ɗaya, jam'i kuma Fulani. To ban san me ake cewa yaren ba shi a ƙashin kankansa. To koma wani yare ne dai, sunan yaren kawai zaka kira ƙasa. Sannan sai ya sake tambayansa, Hamid ya sake tambayan Muhammad, aina abuka ya Muhammad? Ina babanka ya Muhammad, a ina yake? Sai Muhammad ya amsa da cewa abi fil Kuwait, babana yana Kuwait. Kuwait ɗaya ne daga cikin ƙasashen Larabawa. Sannan sai ya ci gaba da bayani akan babansa. Abi fil Kuwait, babana yana Kuwait. Huwa tabibun shahir, shi shahararren likita ne. Hamid ya sake tambaya, bai gaji ba har yanzu. Aina ummuka, ina mamanka kuma? Sai yake cewa hiya aidan fil Kuwait ma'a abi, ita ma tana Kuwait tare da babana. Wadda wasu Hausawan suke cewa Kuwait, to Kuwait kenan. Wahiya hiya mudarrisa hunak, ita kuma malaman makaranta ce a can. Kaga babansa likita, mamansa malaman makaranta, duk suna Kuwait. Sannan sai Hamid ya sake tambaya, a zahabta ilal Kuwait ya Muhammad? Shin ka je Kuwait kuwa Muhammad? Sai yake ce masa na'am zahabtu, eh na je. Wa zamiluka aina abuhu? To abokin karatun kan nan da na tambaye ka akan sa ɗazu, tunda ai ya tambaye shi ɗazu akan abokin karatunsa, sai yake cewa shi kuma fa ina babansa yake? To kaga waɗannan in ka haddace su fa magana za ka tsaya ka yi tsakaninka da Allah kaman Balarabe. Shi yasa hadda wajibi ne, hadda wajibi ne. Sannan yin ayyuka bayan mutum ya yi aiki ya haddace shine zai taimaka masa. Kamar yadda na sha faɗa shine in mutum ya mai da hankali ya yi abun da ya dace, cikin ƙanƙanin lokaci zai nemi kansa a cikin Hausawa ya rasa, sai dai ya tsinci kansa a cikin Larabawa yana rera Larabci. To sannan sai yake cewa wa zamiluka, abokin karatun kan nan kuma dan ajin kun nan, aina abuhu, ina babansa yake? Sai Muhammad ya sake amsawa da cewa abuhu fil Yaban, babansa yana Japan. Huwa tajirun kabir, shi babban ɗan kasuwa ne a Japan ɗin. Dama an san Japan da kasuwanci da kuma kere-kere. Akwai abubuwa da yawa muna sayan su made in Japan. To babansa yana Japan can, babban ɗan kasuwa ne shi. Ba mu sani ba ko wata rana mu je, mun je sari mu nemi babansa. Sai Muhammad ya Hamid ya Muhammad ya amsa wa Muhammad, Hamid kenan. Muhammad ya amsa wa Hamid tambayansa. Sai Hamid ya sake tambayan Muhammad, Alaka akhun ya Muhammad, shin kana da ɗan uwa? Sai Muhammad ya amsa, na'am, eh, li akhun wahidun, ina da ɗan uwa ƙwaya ɗaya. Wasmuhu Usama, sunansa Usama. Wa huwa ma'i, kuma shi yana tare da ni, huna, a nan kenan, fil Madina, a Madinar Munawwara, garin manzo sallallahu alaihi wa alihi kenan. Muna fata Allah madaukakin sarki ya kai mu mu ziyarce shi insha Allah ta'ala. Sai yake cewa wali ukhtun, yana ci gaba da yi masa bayani, sannan kuma ina da yar uwa wahida, ƙwaya ɗaya, ismuha Zainab, sunanta Zainab, wahiya fil Iraq, ita kuma tana Iraki, ma'a zawjiha, tare da mijinta. Sai ya ci gaba da bayani da cewa zawjuha muhandisun, mijinta kuma injiniya ne. Hamid dai bai gaji ba, ya ci gaba da tambaya. Hamid yake cewa a inda ka sayyara ya akhi, shin kana da mota ko ya dan uwana? Sai Muhammad ya amsa masa, la, a'a, kaga talaka ne kenan. Sai yake cewa ma indi sayyara, bani da mota, indi daraja, ina da keke ne. Sannan sai yake gaya masa tunda akwai mutumin, akwai dan uwansa, abokin karatunsa da ya tambaye shi ɗazu a kansa, sai yake ce masa Hamza indahu sayyara, Hamza kuma yana da mota. Ƙarshen wannan darasin kenan. Sai kuma ayyuka da ya bayar kamar yadda ya saba. Na farko ya ce ajib anil as'ilatil atiya, ka amsa waɗannan tambayoyi masu zuwa, ga sunan tambayoyi har guda 22. Sai kuma aiki na biyu sai ke cewa dha fil faragh fi ma yali adh-dhamir ha na namiji wa ha na mace. A wannan space ɗin da za a baka, dash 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 ɗin nan da zai zo, sai ake cewa ka sanya zamiri damirin da ya dace. In zamirin namiji ne ya dace a wurin, sai ka sa gashi nan ha ɗin namiji. In kuma zamirin mace ce ta dace, sai ka sa ha ta mace, gashi nan a rubuce. Wannan shine aiki na biyu. Sai aiki na uku yake cewa hati, ka zo da khamsu as'ilatin, tambayoyi guda biyar, wa ajwiba, da kuma amsoshin waɗannan tambayoyin, kal misalil ati, kamar misalin nan da zai zo a nan gaba kenan. Kamar yadda za a zo da anan, zai ƙirƙiri tambaya, ya zo da amsan wannan tambayan, to kai ma haka za ka zo da tambayoyi biyar da amsoshi biyar. Sai yake cewa a inda ka kalamun, shin kana da abin rubutu? Sai ba da amsa da cewa na'am, indi kalamun, eh, ina da abin rubutu. To kai ma a aikin da za ka yi, za ka ƙirƙiro tambayoyi guda biyar a ƙashin kanka, sannan kuma ka ba da amsansu. Aiki na uku kenan. Sai aiki na huɗu yake cewa hati khamsu as'ilatin wa ajwiba kal mithalil ati, sannan ka zo da tambayoyi da amsoshi kamar misalin nan da zai zo. A indaka qalamun, shin kana da alƙalami? Sai yake cewa la, a'a, ma indi qalamun, bani da alƙalami. To kaga kenan wannan tambayan da yayi akwai bambanci tsakanin na farko da aiki na uku da aiki na huɗu. Bambanci shine tambaya na aiki na uku, in ka tambaya amsan A ne, kana da shi, ma'ana tabbatarwa za ka yi. Amma a aiki na huɗu kuma korewa za ka yi, a'a baka da shi, ko a'a wani abu daban wanda kai ka kirkiro da kanka. Sannan sai ke cewa ta'ammal fi ma yali, ka yi tunani akan waɗannan abubuwan da za su zo. Baitun, gida, baiti, gidana. Wannan kaga yanzu ya jingina gidan zuwa ga kansa kenan. Gida, wannan gida kawai ko ma wani irin gida. Amma in ka ce baiti, gidana, baituka, gidanka, ga hotonsa nan. Sai kuma baituhu, gidansa, sai baituha, gidanta. To kaga yanzu daga nan za mu koyi yadda za ka jingina wa kanka wani abu ka ce naka ne, ko kuma yadda za ka jingina wa wani in nasa ne, ko wata in nata ne, ko kuma wa abokin magananka in nasa ne. Sannan sai aiki na biyar yake cewa adif al-asma al-atiya ila al-mutakallim wal mukhatab wal ghaib wal ghaiba kama huwa muwaddahun fil mithal. Yanzu abin da ake so a nan shine aiki na biyar, kalmomin nan da za su zo, sunayen nan da za su zo, ka haɗa su da zamiri, ya zamana cewa kana magana ne, kana jinginawa ne imma zuwa ga kanka ko zuwa ga abokin magana ko zuwa ga wanda ake magana a kansa ko zuwa ga wanda ake magana a kanta, kamar yadda abun da ya ba mu a baya kenan ya ce mu yi tunani a kansu. To in dai ka yi tunani a kansu, ka fahimce su, ka haddace su, To ga aiki ya samu, sai ya baka sunaye. Gashi nan ya baka misali na farko, kalman ƙalamun, sai ya haɗa waɗannan abubuwan gaba ɗaya da kalman ƙalamun. Ya ce haza ƙalami, haza ƙalamuka, wannan alƙalami na ne, wannan alƙalaminka ne, haza ƙalamuhu, wannan alƙalaminsa ne, haza ƙalamuha, wannan alƙalaminta ne. To kaga tunda a baya ya koya mana mun haddace, yanzu kuma ya zo ya bamu misali. In mun fahimci wannan misalin, mun fahimci abin da ya gabata, to ga kalmomi nan ya jero su har guda kusan 10. To su ma kai irin abun da ya yi da wancan kalman, kai ma kai da waɗannan. Sannan sai aiki na shida yake cewa iqra, karantawa kawai za ka yi, shine aikin, gashi nan zuwa ƙarshe. Sannan sai aiki na bakwai shine ma'a. Ga sunan ya jero su tun daga na ɗaya har zuwa na bakwai, inda waɗannan abubuwa ɗin su ma suna cikin aiki na biyar, wadda su ma karanta su za a yi kenan. Sannan sai ga wasu kalmomi ya jero su, baitun, kamar yadda ya yi a baya kenan, baituka, baituhu, baituha, baiti, wannan duk mun gansu. To gashi nan kuma ya sanya wata kalmar na daban kenan, abun, abuka, abuhu, abuha, abi. Waɗannan duk in ma ka jingina wa kanka ko wani ko wata ko wanda ake magana a kansa. Ga sunan nan inda ya jero su, shi su ma karantawa za a yi. Sannan sai aiki na shida, ai ko kuma aiki na gaba yake cewa iqra al-asma al-atiya, ka karanta waɗannan sunayen da za su zo, wadhbit awakhiraha, sannan kuma ƙarshensa ka yi masa wasali. Ana so ka karanta kalman nan, sannan kuma ma'a dhabtil awakhir, ka yi wa ƙarshen wasali. Sannan kalmomin su ne ga sunan Khalid, Hamza, Ammar da sauransu. Ana so ka wasalce ƙarshen kawai, wani wasali ya dace a sawa ƙarshen waɗannan kalmomi ɗin. Wannan bayani ya riga ya gabata a kansu, ka san yadda za ka yi. Sannan sai sababbin kalmomi da ya yi amfani da su wadda ba mu san su ba a baya, sai yanzu muka san su. Shine na farko zamil, wadda shine abokin karatu ko abokin aiki ko kuma ɗan ajinku, duk ana iya ce masa zamil. Sannan wadda kuke wani abu tare da shi kenan. Sannan sai kuma zauju, shine miji. Sannan sai wahidun, ɗaya, fata, matashi ko saurayi, ma'a, tare da, attiflu, yaro ko jariri, yaro ƙarami kenan. Sai kuma Kuwait, wadda ƙasa ce. Sai lugha, yare. Waɗannan su ne sabbin kalmomin da muka samu a wannan darasi ɗin. Sannan kar mu manta, aikin yana da muhimmanci, sannan kuma wajibi ne, domin shine zai taimaka wa mutum wurin iya larabci. Insha Allah ta'ala a darasi na gaba za mu tashi a darasi na 11. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.